Masha Allah la quwwata illa billah. A kafin tafiya hutun rabin sa'a, muna kan tambayar wacce take tambaya cewa mijinta baya son haihuwa, ita kuma tana so. Za su rabu ko za ta yi haƙuri? To wannan ya danganta da irin yarjejeniyar da kuka yi tun farko. Idan kafin ku yi aure kun yi yarjejeniya cewa babu haihuwa a tsakaninku, to shikenan. Wasu malaman suna ga sai dai haƙuri, domin hadisi sahihi ya ce a haƙƙu ma wafaitun bihi a mastahalaltun bihi alfuruj. Alƙawarin da ya fi ƙarfi wanda ya fi nauyi wajen ku cika shi shine wanda aure ya ginu a kai. To amma waɗansu kuma suna ga cewa ko ma an yi alkawarin, alkawari ne wanda yake akwai zarar a cikinsa, akwai cuta, kuma ya saba wa shari'a. Saboda haka kuma shari'a ta ce duk alkawarin da ya gina akan saɓanin shari'a lallai a warware shi a yi kafara. Ko da mutum ya yi alwashin zai wani abu ko ba zai yi ba, sai ya ga yin ya fi alheri, to sai kafara ya warware, ya yi abin da ya fi alkhairi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka ‘ya'ya na daga cikin dalilin mayin aure, ba kamar wato auren waɗansu mutane can da kawai aure ne mai kama da a abin nan jemage ko a rataye ko abin da ya kama da haka. Shi baya son nauyi, ba son ɗawainiya, don haka ba sa son 'ya'ya. So saboda haka dai wannan kamata ya yi ko ki kai ƙara ko kuma a warware wannan sharaɗin da kuka yi. Na'am, na jin muna da wani akan waya ko? Salamu alaikum.
Eh, amin wa alaikum assalam.
Na'am.
Malam, ina da tambaya.
To wa kike magana? Ki rage muryar talabijin ɗin naki.
Na rage duka.
Yawwa.
Tambaya ta ita ce, malam.
Wace ce?
Hello?
Na'am, wace ce?
Maman Baffa ce daga Katsina.
To marhaba.
Eh, tambaya ta ita ce, malam, ina aiki a banki.
Na'am.
To akwai wani kwastoma da yake ba da bashin kayayyaki kamar shinkafa. Ƙarshen wata sai ya anshi cek ɗin mutane.
Ya karɓi cek.
Idan wata ya zo ƙarshe sai ya kawo, ina a matsayina na da nake aiki a wurin, sai ya bani in taimaka cire mashi kuɗaɗen.
Kin ce ya karɓi cek ko ya kawo cek?
Eh, zai tara cek haka, sai ya tara cek kamar guda 70 wanda ya ba mutane bashin kaya, su kuma sai su bashi cek ya cire kuɗin shi.
Ok, cek da cek suke biyansa.
Cek suke biya, ni kuma a matsayina na ma'aikaciya sai in amfani da wannan damar tawa in ciccire mashi kuɗi daga hannunsu.
Na'am.
To ni kuma sai ya bani wani abu ladan wannan aiki da ni mashi. To me ke hukuncin wannan abin da yake bani? Ya halatta ko bai halatta ba?
Ana biyan ki aikin da kike yi a bankin ko kuwa duk kwastoman da kika yi aiki irin wannan shi zai biya ki?
Ana biya na. A'a, ana biya na a matsayin aikin da nake.
Na'am.
Amma dai shi irin wannan wanda yake kawo man daban da nake yi, amma dai aiki ne da ya kamata shi ma a ce an yi mashi a wurin.
Ma'ana yana da haƙƙin a yi masa a matsayinsa na kwastoma, ko kuma ko da an ba shi cek ɗin bankin da kike aiki yana da haƙƙi in ya zo a yi masa?
Eh, yana da haƙƙi a yi mashi.
To insha Allah za a ji amsa.
Eh, to na.
Adalla. To akwai wani kuma ko?
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Muhammadu Sani Sunna daga Saudiya.
To Allah ba mu ikon bin sunna.
Amin malam. Malam, tambaya ta a nan shine kamar a can Najeriya Akwai wasu wuraren da ana sallar Juma'a ƙarfe 1:15 zuwa da rabi.
Haka.
Sai ku yi alkawali da wani cewa bayan Juma'a mu haɗu wuri kaza. To sai ka tafi wannan wurin, sai ka iske an fara huɗu ba.
Na'am.
To za ka zauna ne gefe ka jira shi wannan mutumin har su gama sallah, ko kuma za ka zauna ka saurari huɗu ba, ka yi sallah kuma tare da wannan liman?
Kai ka yi taka juma'ar a wani wajen ko?
Sai ka yi taka, eh, ka yi taka juma'a a wani wajen. To ka zo kuma ka tarar da ana huɗu ba a wurin.
Na'am.
To za ka zauna ne ka saurari huɗu ba, in kuma limai ta da sallah ka bi sallar, in kuma ka bi sallar ne, wace sallah ka yi, nafila ce ko juma'ar?
Na'am.
Ko za ka zauna ne gefe har a gama sai ka cika alkawalin da ko kai da wannan mutum?
To kai baka san lokacin da su suke tasu juma'ar ba?
A baka sani ba, kawai ka zo ka tar da ana huɗu ba ne.
To da ba sai ka zo wajen kai juma'ar ba gaba ɗaya ku.
Sai ka riga ka yi taka daga can. Akwai tsakanin kusan minti 30 haka zuwa 20 tsakanin ku da wannan masallacin.
To insha Allah za a ji amsa.
To salamu alaikum.
Alaikum salam. To na'am, akwai wani ko? Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Hello?
Na'am, wa muke magana?
Kana magana da Lawan Banufe.
Na'am.
Lawan Banufe daga birnin Makka.
To marhaba. Alallah.
Da Allah ina so a ƙara bayani ne akan wannan tambaya da ka ansa, wanda ya saki matarsa ya ce ba shi ba yara. Da Allah ƙara bayani akan to ba shi ba yaron, yaron ba zai gaje shi ba ko shi ba zai gaji yaron ba?
To.
Tunda ya ce shi ba shi ba yaron.
A'a, ba cewa ba shi ba shi ba, a tambayar dai cewa yayi ya sake ta kuma ga yaron nan ya bar musu.
Ya sallama mata, eh, to saboda haka tunda ya bar mata, zai gaje shi ko ba zai gaje shi ba, ko me yake nufi da shi?
To wannan kuma shi za a tambaya, ko da yake dai zaka ji amsa insha Allah.
To shi ke, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am. Akwai wani ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa malam, ana magana Rabi daga Saudiya.
To yau da alhazai ne kenan a layin namu. Na'am. Hello?
Ya ko da yaushe.
Eh, ina jin ka ba Allah.
Yawa malam, ina da ƙarin bayani ne akan wannan, akan riba.
To Allah kiyaye mu.
Amin, amin ya rabbul alamin. Amin ya rabbul alamin.
Me tambayar kakar riba?
Na'am?
Me kake tambaya akan riba?
Ƙarin bayani nake so akan kuɗin da kuɗin ruwa.
Eh.
Eh. Ne ke sa ƙarin bayani ne.
To shikenan. To, muna tambayar waccan bayar Allah mai miji da baya son haihuwa. Kamar dai da bayani ya gabata, idan kin ga za ki iya haƙuri ki haƙura, in kuma kin ga ba za ki iya ba, to ko ya sake ki ko kuma ki kai ƙara wajen alƙali ya duba ya ga abin da ya kamata a shari'a. Wannan kenan. Sannan kuma wata na tambaya da cewar salamu alaikum, tambaya ta ita ce, na da iyaye waɗanda suke abu mara kyau, ya halatta ne musu nasiha? Babu laifi, haka ya kamata. Ba ki ga Annabi Ibrahim annabin Allah yadda ya ta nasiha ga babansa? Allah da ya yi baban mai kunnen ƙashi ne, ya ƙi karɓar abin nan nasiharsa, ba laifi. Yanzu misali inda ɗaya kuɗi, ubansa zai ce baya son kuɗin ɗansa, ko ɗan ya zama wani mai mulki hamshaki, ai ba zai yiwu ya ce wai baya son wannan kuɗin nasa ba. Saboda haka shi ma addini haka, don haka ya kamata a lura da wannan. Ita gaskiya za ka karɓe ta daga wanda ka fi ko wanda ya fi ka. Sai tambayar maman Baffa daga Katsina, wacce take tambaya akan wato clearance na check ɗin banki ga wanda yake har da ceka-cekai ya kawo mata Idan ya baiwa ma'aikata bashi a ƙarshen wata, shi kuma ya bata wani abu. To gaskiya kamar yadda ne mata tambayoyi, in dai wannan abin da take masa ɗin yana daga cikin aikin da ya kamata ta yi wanda take karɓan albashi, to a biya ta wani abu daban akwai shubuha a ciki gaskiya. Sai dai in akwai wani nau'i na almundahana ko rashin gaskiya ko kaucewa ka'idar aiki, to wannan kuma wato laifinsa ya zamanto dobul kenan. Amma a ƙa'ida in dai ana biyan mutum albashi akan aikin da yake yi, to ba daidai ba ne kuma ya karɓan wani abu ƙari akan abin da ake biyansa. Allahumma sai dai idan wato bayan an yi aikin can daban mutum ya bushi iska ya kawo wato wani abu, ko kuma ya yi maka wani ihsanin ganin damarsa wanda ba shi da alaƙa da wannan aikin ofis ɗin, to wannan babu laifi, ihsani ne maka kai da shi. Amma in dai yana da alaƙa da wannan abun da ake masa, to wannan gaskiya akwai shubuha a ciki, ya kamata a kiyaye. Sai kuma Malam Sani daga Saudiya, wanda yake maganar hukuncin maimaita sallar Juma'a dai a dunkule kur. Ya yi juma'arsa, wata buƙata ta kawo shi wani masallaci wajen wani, su kuma ba su yi tasu juma'ar ba. To waya zai ya tsaya ya jira ko kuma ya sake wata juma'ar? To a wannan tambaya tana da harshen damo. Na farko, kamar da ya tabbata hadisin Imamu Ahmad, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je hajjin bankwana, ya yi sallah da sahabbai a Masjidul Khaif, wani masallaci a babba da yake nan Mina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa annabawa fiye da 70,000 sun yi sallah a cikinsa. To yana sallah da sahabbai, sai ga waɗansu sahabban su kuma su biyu sun koma gefe sun zauna. Ko da aka idar da sallah, Annabi ya kira su, ya ce me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba? Suka ce mun riga mun yi sallar mu a masaukin mu ya manzon Allah. Ya ce ko kun yi sallah a masauki nan gaba, idan kun ga za a yi jam'i ku je a yi da ku. Saboda haka wannan hadisi shine tushe na asalin cewar idan mutum ya sallah a wani waje kuma ya zo wani wajen za a yi sallah, to ba laifi ya sake dan ya samu ƙarin lada, sannan kuma ya kore wa kansa zargi. Domin mutane suna sallah kana zaune, akwai wani nau'i na tuhuma ko zargi a tattare da haka, musamman idan salloli ne na yau da kullum, kamsu salawat. Saboda haka babu laifi, ya halatta ka shiga a sake yin sallah da kai dogaro da wancan hadisi. Idan kuma wato kana da wata buƙatar ka je ka gama, sannan ka kintaci sanda za su idar sai ka dawo. Wannan dai shine hukunci na shari'a. In dai za ka zauna a wajen, to bai kamata musulmi suna sallah kai kana zaune ba. Ka bi su ta farko ita ce farilla, wannan kuma sai ta zame maka nafila. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sai kuma tambayar Malam Banife daga Makka, inda yake maganar tambayar da na amsa ɗazu, cewa mutumin da ya saki mace ya ce ya sallama musu hadda yaransa, to zai gaje shi ko ba zai gaje shi? Inda shi ne ubansa zai gaje shi mana, akwai gado tsakaninsu. Ai ba wanda ya sai fidda wani daga gado, sai fa idan ɗaya ne ya yarda ko ɗaya ya kashe ɗaya. A mawani'ul irthi thalasa, abin da ke hana cin gado guda uku ne rak a musulunci. Ko dai arriq, bauta, ɗa wato ya zamanto ɗa uba bawa ko akasin haka, ko kuma wato qatl, ya zamanto wani ya kashe wani don ya ci gadansa, to wannan ma haramun ne ya ci gadansa. Ko kuma ikhtilafu din, a uba ya ridda ko ɗa ya ridda ya fita daga musulunci, to babu gado a tsakaninsu. Amma in dai ba wannan ba, To ko ba daɗe ko ba jima akwai gado tsakaninsu. Wannan baya sa ya kasa gadarsa. Sai kuma tambayar Malam Rabiu, shi ma dai daga Saudiya, wanda yake tambaya akan riba. Riba tana da faɗin gaske, Malam Rabiu, ba zai yiwu a cikin 'yan mintuna a yi bayanin ta ba, amma dai a taƙaice asalin ta biyu ne, ko dai ribal fadl ko ribar nasi'a, wanda daga nan suka yi rassa kusan fiye da reshe 70, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi sauƙin riba, mafi ƙanƙantar zunubi a riba, kamar mutum ya je ya yi zina da uwar da ta haife shi, wal iyadu billah. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna arbar riba istital al muslim fi irdi akhihi, wato yana daga cikin mafi girman riba mutum ya keta ya galgala mutuncin dan uwansa musulmi. To amma dai ita ribal fadl, wato ziyada, mutum a yi ƙari saboda bambancin nau'i, da baka shinkafa tsohuwa kwano ɗaya, ka dawo min da kwano ɗaya da rabi ta sabuwa misali, ko na baka sabon kuɗi, a yi tsohon kuɗi riyal 10, ka dawo min da sabon kuɗi, ai na baka tsohon kuɗi riyal, ka bani sabo riyal 10 in baka tsohon riyal 15 misali. Wannan ita ake kira wato ribal fadl. Akwai kuma ribar nasi'a, wato ziyada muqabil ajal, ka ba da bashi riyal fan ɗaya, bayan wata ɗaya dawo maka da fan ɗaya da rabi, ko abin da ya kama da haka. Saboda haka wannan duka haramun ne. Na'am, muna da wani kan layi ko?
Eh malam.
Marhaba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ake malam?
Wane ne?
Bashir ne Abdulrahman daga Sudan.
Ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah malam.
Akwai tambaya?
Ai akwai tambaya malam akan riba, akan bankuna suna kawo motoci.
Na'am?
Suna kawo motoci bankuna.
To na ji. Na'am.
Motoci suna kawo motoci akan riba ce ko halal ne ko haram?
Kamar ya suna kawo motoci, me suke da motocin?
Motocin sai a baka a ce wata kaza ka biya haka, wata kaza ka biya ka, sai su linka kuɗi.
Eh. Albai'u bit taqsid kenan ko?
Aiwa bai.
To.
Na gode.
Madalla. Yawwa, to ina jin akwai wani ko? Salamu alaikum.
Alaikum assalam, an wani lafiya?
Alhamdulillah. Wane ne?
Hajiya Sakina daga Madina.
To ahlan wa sahlan. Akwai tambaya?
Akar makalla ina da tambaya.
To Allah sana sani.
Kamar namiji ya auri mace wacce ba musulma ba.
Haka.
Sai ya musuluntar da ita yana aurenta, sai kuma Allah ya mata rasuwa ta bar kayayyakinta. Shin an tashi rabon gado za a ba iyayenta tunda su ba musulmi ba ne, ko shi kaɗai ne zai gaje ta?
To su iyayenta ba musulmi ba ne?
Iyayenta ba musulmai ba ne, shine ya musuluntar da ita, amma ta mutu ta bar abubuwa.
Kuma ba ta da kowa musulmi a danginta?
Ba ta da kowa, ba ta da ɗa.
To.
Amma mijin shine ya musuluntar da ita ya aure ta.
Na'am.
Sai tambaya kuma ta biyu, akar makallawa, kamar in za ta yi sallah.
Na'am.
To a jikinta babu riga, amma za ta iya yin sallah babu riga sai ɗaurin zani sai ta sa hijabi a kai, ko da ba riga za ta iya sallah a jikinta, sallah ta yi?
Hijabin wani iri ne?
Hijabi haka har ƙasa, amma jikinta babu riga.
Ai shi kenan ta sa sutura.
To.
To akwai wani ko? Amma ina ga daga shi mun rufe kuma saboda lokaci. Na'am. Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Marhaba.
Allah ya ƙara mana ikhlasi.
Amin amin. Wace ce?
Malam ina da tambaya.
Wace ce?
Ummu Muhammad ce daga Saudiya.
To marhaba.
Malam, kamar mutum ne yake da alwala. Sai kuma kamar wani kurji haka a jikinsa, sai ya manta sai ya ɗan sosa. To sai ya ƙwarzane haka sai ya kawo jini gurin. To yaya alwalar tashi, malam?
Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To a tambayar mu ta muna magana akan riba kafin wayoyi su shigo. Malam mai tambaya kan riba dai kaji tushen riba da kuma bari mu ƙoƙari mu ga cikin minti 5 insha Allah da suka rage mana. A taƙaice dai sai ka je ka yi karatu, musamman idan kai ɗan kasuwa ne, wajibi ne ka je ka karanci riba, ka karanci riba. Duk ɓangaren da mutum yake wajibi ne ya zamanto yana da ilimi gwargwadon hali a wannan ɓangaren. To riba ta fi kara kaina da kai kawo a harkar kasuwanci da saye da sayarwa. Saboda haka dai da ka tambayi wani hukunci takamaimai a kai to shine za a iya amsa, amma bayani akan riba a lokaci guda yana da wahala. Sai wanda yake tambaya akan mota, bashin mota daga banki, Malam Bashir Sudan ke na abin da ya kira albai'u bit taqsit. Misali idan ana sayar da mota misali miliyan 1 kuɗi hannu, amma in bashi ne miliyan 1.5, watakila haka yake tambaya. Wannan ake kira bai'u bit taqsit. Malamai sun yi saɓani gaskiya akan wannan. Waɗansu daga cikin malamai sun halatta wannan domin suna cewa ba wai wani abu ka kai ba kuɗi ka bayar aka ƙara maka ba, kuma shi ɗan kasuwa wannan bashin da zai baka za ka riƙe masa jari. Watakila da cash ka biya shi miliyan 1 lokaci ɗaya, a cikin shekara guda da za ka biya shi a hankali a hankali ko shekara 2, watakila da wannan miliyan 1 tanin nunku. Don haka waɗansu ke ganin babu laifi. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Sheikh Abdullah bin Baz, Allah ji kansa da gafara, wanda suke ganin babu laifi a ziyada muqabilal abin nan idan bashi ne. Misali bashi zan baka kai, ba wai biyan bashi zan yi maka in ƙara maka ba, a'a kayana za ka karɓa ka riƙe mun jari na, saboda haka in ɗan ƙara maka wani abu akan. Waɗansu kuma suna ga wato bai kamata ba. So ala ayi hal, in mutum bai matsu ba kamata ya haƙura, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. In kuma akwai matsuwa da larura to sai mutum ya ɗauki wancan ra'ayin, wallahu alam. Sai maganar ko tambayar Sakina daga Madina cewa wani ya auri kafira ya musuluntar da ita, daga ƙarshe kuma ta mutu. To gaskiya shine zai ci gadonta, ya zamanto bil fardi wa ta'asib kenan. Tunda duk sauran danginta kafirai ne, babu gado tsakaninsu. Tambayar mu ta ƙarshe a sallah ba riga, tana cewa in mace ta ɗaura zani ta sa dogon hijabi za ta yi sallah? Wannan babu laifi. Matan sahabbai galibi da riga ɗaya suke, babu wadata. Sannan dan mutum ya yi alwala ya yi rauni ba wani abun nan, ba abin da ya shafi alwalarsa. Sai dai kawai lura da tsaftar inda jinin ya taɓa kada ya sallah da wannan. To da wannan tambaya muke karkare shirin saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya yafe mana. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين، وصل اللهم وسلم وبارك على النبي وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.